Su ga shugaban ƙasa su gaya masa yadda ake ba ta kashi a bakin jeji, ashe wa'annan sun zo da zuciyoyi guda biyu ne. Bayan sun shigo cikin N'Djamena, sun yi yunƙuri za su shiga cikin Bila, to a nan fa asirinsu ya tonu. Bayan asirinsu ya tonu, aka yi ta ba ta kashi, cikin ikon Allah aka kashe da dama daga cikinsu, kuma aka kama da dama daga cikinsu. Wayanda suka shigo an riga an gama da su, kuma wanda aka tsara bayan sun karɓa za su shigo ƙasar, za su shigo cikin gari da harbe-harbe, su ma aka bi su aka gama da su. Ba dan Allah ya kiyaye ba, da yanzu Muhammad Déby ba maganarsa ake ba, sai dai maganar wani shugaban ƙasar. Ba dan Allah ya kiyaye ba, da yanzu cikin Chadi sai dai ta ko ta ina a dinga harbe-harbe da kashe-kashe, ba abin da ya rage in banda masifa da bala'i da za a jawo ƙasar. Amma da yake Allah ya kare, aka ce ƙarya fure take ba ta ‘ya'ya, duka waɗanda suka kawo harin nan an daƙile su. Wai jama'a, kun san akan me yasa ne aka yi yunƙurin a daƙile a yi wa shugaban ƙasar Chadi juyin mulki? To ku biyo ni ku ji. Abu na farko dai, shugaban ƙasar Chadi a shekarun baya, a kwanakin baya, mun ba ku labarin yadda ya shiga cikin tafkin Chadi da kuma irin sojojin da ya kama da hannu da kuma irin abubuwan da ya gani a cikin tafkin Chadi wanda ake wa ƙasarsa, da kuma irin shirye-shiryen da ƙasar Faransa da kuma 'yan ta'adda, wato Boko Haram, da kuma waɗanda suka ƙirƙira suke tara su a cikin tafkin Chadi, da kuma irin satar ma'adanai da suke da sauran abubuwa. Bayan ya ga wannan kuma ya kama su, ya fito ya gaya musu gaskiya, ya ce ni ba zan tona muku asiri ba, ba zan gaya duniya ga abin da kuke a wannan gurin ba, amma abin da nake so da ku, ku tattara ga baki ɗaya ku bar min ƙasata. Ku tattara ga baki ɗaya ku bar min ƙasata. Shine salin alin. Yana dawowa bai fito ya faɗi abin da ya gani ba, bai fito ya faɗi abin da ya kama ba, ya ce sirri ne tsakaninmu da ku, saboda ba ma so mu nuna duniya abin da ya shafe ku, amma mu raba alaƙa da ku, ku bar min ƙasata. To bayan ya fito ya yi wannan magana, suka fara bin sa da bita kulli, suka ce shi ya kashe baban shi, shi ya juyin mulki, amma saboda ya ce zai kori sojojin Faransa, 'yan ƙasar fa suka riƙe shi hannu biyu, suka ce ko ma me yayi suna tare da shi. Kwatsam ashe suna nan suna masa shirye-shirye. Sun tabbatar da cewa barin ƙasar za su yi fa, har ma already wasu sun fara fita daga cikin ƙasar, ashe sun riga sun yi masa shirye-shiryen kudeta ko kuma in ce juyin mulki. Cikin ikon Allah sun tsara juyin mulki, saboda a yanzu ƙasashen da suka rage musu a yankin Afirka daga Najeriya sai Chadi. Kun san Niger ba ta nan, Burkina Faso ba ta nan, Mali ba ta nan. Idan ta yi sake kuma Chadi ta balle a hannunsa, to kuma Chadi za ta tona musu asirin da shugaban ƙasar wa'annan ƙasashen da na ambata sunansu ba su da shi, duk da dai sun riga sun san halin shi. To shi yasa suka nemi su yi juyin mulki domin su kama ƙasar Chadi su haɗa da Najeriya sai su cimma burinsu. To cikin ikon Allah hare-hare bai yiwu ba, an daƙile su, kuma ya fito ya tabbatar wa duniya cewa zai yi zama kamar yadda Baba Cani ya yi zama ya tona musu asiri, zai ƙara wani tonon asirin wanda ya fi nasu. Kuma ya ce already akwai ƙasar mu fa, ƙasar Najeriya, kamar yadda wannan shugaban ƙasar ya faɗa, to shi ma fa zai yi wannan zama. Saboda haka jama'a, mu da ku mu jira zaman da shugaban ƙasar Chadi zai yi akan tonon asirin da zai ƙara yi. To bayan ya yi tonon asirin kuma sai mu jira wani munafukai ne za su fito su ƙaryata ko kuma su ce ba haka aka yi ba. To yanzu dai gaskiya sai fitowa take muna gani. An gama da Nijar, an shigo ɓangaren Chadi. Saboda haka 'yan Najeriya sai ku jira masu kare mulkin zalunci da kuma mulki yanda kuna kallo an kora a nan, an kora a nan, ku kuma jawowa kuke kuna haɗa kai ana kashe yaranku da 'ya'yanku da danginku, ba damuwarku ba ne. Kawai ku dai damuwarku a cika muku a jihu. To dai masu kishin ƙasa, masu kishin yankinsu, masu kishin Afirka suna nan da hankali, suna zagaye ku kuma suna mamaye ku. A lokacin da in ku ba ku yunkura ba, ba ku dawo hanya ba, to fa ku tabbatar da cewa rishe ne zai iya juyewa da bushiya, ko ake cewa ko da mujiya ne. To fa idan fa ya juye ɗin nan fa, to ku ɗin nan ku ne za ku zama karan farauta, saboda an riga an muku yawa. Wannan haske ne da nuni tun da wuri, tun kafin dare ya yi muku, ku san abin da kuke yi. A yanzu dai ƙasar Chadi, in ma da ana tunanin cewa tana koran Faransa a baya baya, yanzu dole ne za ta tashi tsaye, kuma shugaban ƙasa zai fito ya ƙara wani tonan asiri, tunda ya ga alamun neman rayuwarsa ake yi, Allah ya taimaka. To yanzu ne zai zo ya nuna duniya su waye Faransa, wane ƙulle-ƙulle suka yi, wane rufi suka yi, wane tashin hankali suka yi. Saboda haka jama'a, ci gaba da addu'a, Allah ya haɗa kawunan kan al'ummar Afirka gabaki ɗaya. Allah, azzaluman da suke cikin Afirka, Allah ka mana ƙarshen su, ko da ku a cikin gidanmu suke. Wayanda suke son kuma Afirka ta ci gaba, Ubangiji Allah ya ɗaura su akan matakan tsaro, ko da a kan ƙasan ƙasa suke, Allah kai su matsayin da za su kai sama sama.
Gaskiya da yanzu ta fara aiki a Afirka, babu yadda za a shigo da wani munafurci da wani ƙarya da wani mai asiri bai tonu ba. Muhammad Idris Deby dai Allah ya tsallakar da shi daga kudata, kuma Allah ya ƙara kare shi da shi da shugaban ƙasar Nijar da na Mali da na Burkina Faso, kai har ma da na Senegal, kai har ma da na Sudan. Ubangiji Allah ya ba su zaman lafiya, Allah ya ƙara haɗa kawunansu. Ku kuma munafukai sai ku je ku ta turawa, in Allah yadda sai jifa da kuke so ku kai wani guri, in Allah da kanku zai dawo. A ci gaba da addu'a, ana nasara.
Wannan matashin shugaban ƙasar Chadi, bayan kwana 2 kawai da ya hito ya yi magana, ya ma Macron raddi, ya ce dole sojawan ƙasar Faransa su bar ƙasar Chadi kahin ranar 31 ga wannan wata. Yanzu yanzu cikin daren nan da nake yi muku magana, an so a je a juye da shi. Cikin labari wai jaridu suka ce wasu mutanen Boko Haram ne suka so su kai ma Palais Presidentiel, majalisin shugaban ƙasa, hari, amma dai kam an tsaye da harin nan. Ko masu wane ne wannan? Mun san wa yake kulla kullan kawo hari a wajejen nan. Har yanzu Chad cike take da dubunnan sojawan Faransa. Mun gani cikin maganan General Tchiani da yi mana magana, ya ce suna aiki da 'yan ta'adda na kusan wannan region ke. Dan Allah ku diba yan uwa, darasi da ya kamata mu Afirkawa mu doka. Dan shugaban ƙasan Chad ya hito ya ce shi yanzu ƙasar shi yake so ya kama, ya gyara ta da kanshi, sojan Faransa su tahiyansu. Yanzu gashi nan ana neman a juye shi. Juye shi nan da an je an same shi, tashi ne za a yi da shi. Ya kamata yanzu mu AES gaskiya mu ci gaba da kamawa wannan matashin na Chad. Allah ya kama mushi, Allah ya tsare shi ga hayaniyan da take faruwa. Allah ya kare shi daga duka makirci na cikin gida da na waje. Harkan Chadi, harkan tsaron gida abu ne dogo, tun da suna da mutane a ciki wanda sojawa ne kuma ba su kama ma ƙasar na Chadi. Kenan za a ce suna da wasu rebellion kinsu da sauransu. Sannan kuma ga sunan da kusa da wurare inda akwai ta'addanci a cikin region kusasan Lake Chad. Sannan kuma ga sojawan Faransa da suka yi musu kabe-kabe a ciki. Ƙasa ce mai arziki, ƙasa ce mai mutane, amma mutanen Chad insha Allah ya kamata su hito su kama su.